Waƙe na kan ja in tsaya in sanya mujaddada.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma insha Allah za mu haɗu da malam mu je ci gaban wannan karatun. Insha Allah, akar makalla, bismillah ku.
Malam Mustapha, kafin mu yi ta'aliki na Ibn Taymiyya ya kawo maganar shi, za a haska mana Minhaji Sunna Annabawiyya, bugun mu'assasar Kurɗaba ne kamar yadda muka faɗi, shekara ta 1406, bugu na farko. Za a haska mana sunan littafin ta haƙiƙin Dr. Muhammad Rashad Salim, juzi'i na farko, shafi na 110 zuwa 111.
Na'am.
Malam Mustapha.
Almajirin ku, malam.
Na farko, al'umman musulmi masu kallon mu sun ji yadda Ibn Taymiyya ya ɗabbaka waɗannan hadisan akan Imam Husaini alaihi salam da kuma waɗannan sahabban.
Waɗannan sahabbai, na'am.
Waɗannan sahabban, 'yan uwa masu kallon mu, har gida aka tarar da su. Laifinsu ɗaya shine sun cire Yazidu a matsayin shugaba. Kaga a salafiya ba wasu, idan wani abu ya shafi wasu ne a ce akwai ahlul halli wal aqdi, su suke zaɓen shugaba. Manzan ai an ce khalifa wa yake zaɓen shi? Al'umma.
Al'umma. To kuma waɗannan
Wannan al'umman sun zo sun sauke shi, maulana. Kuma suka sauke shi, aka yaƙe su, aka ce sun saba ma manzan Allah.
Kuma a kasantuwarsu waɗanda suka zauna tare da manzon Allah har manzon Allah
Malam, su ya kamata su zaɓi shugaban, malam. La aƙalla yanda ake ta kuwa da ihu, sahabbai suna da daraja da kima, sahabbin da ba a yarda ko shugaba ya zaɓa ba, baya da yanci in shugaba ya saba ma addini ya cire shi. Wace daraja ce da kima ce ake cewa sahabban nan suna da ita?
Ya ce mishi ba daidai ne ba,
Malam Mustapha.
Almajirin kuma.
Yanzu idan muka zo muka yi maganar Gadar, daga cikin hujjojin salafiya wahabiyya, manzan Allah bai naɗa Imam Ali alaihi salam ba khalifa, Shine menene?
Salam khalifa, na'am.
Aikin sahabi. Me yasa sahabbai ba su karɓa ba? Kuna nufin duk sahabbai ba bayan Allah a wancan lokacin da ya zama Imam Ali ne? Haka suke ce muna. Me yasa yanzu anan ba za su ɗabbaka wannan ka'idar ba? Su ce tunda Imam Husaini da sahabban shi suka yi fito na fito da shugaba, sahabbai a Madina suka yi fito na fito da shugaba, wannan yana nufin ko da manzon Allah ya ce a yi ma shugaba da'a fa, ba kowane shugaba Dole akwai kaidi.
Ba kowane shugaba ba ne lalle.
Amma sai suka manta da sahabbantaka. A nan sai aka ɗabbaka musu ka'idar sun saba mu manzon Allah, saboda ba Ali alaihi salam ba ne. Amma da Ali ne aka ce manzon Allah ya sa khalifa, duk hadisan da zaka kawo sai an ce ma me yasa sahabbai ba su karɓi Imam Ali ba.
Na'am, sai an
Wancan lokacin aikin su hujja ne, amma nan da ya zama shugaba ne za a yi mabiyayya, aikin su ba hujja ba ne. Wannan na farko, malam Mustafa. Na biyu, a bisa ka'ida ya kamata wannan hukuncin da suka yi ma Imam Hussein alaihi salam, suka yi ma waɗannan sahaban da shi, su yi ma uwar muminai Aisha irin shi, su yi ma Talha da Zubairu irin shi, su yi ma Muawiya irin shi. Saboda uwar muminai Aisha da Talha da Zubairu da Muawiya da sauran sahabbai sun fi fito na fito da Imam Ali alaihi salam, alhali Imam Ali alaihi salam shine shugaba. Amma ku bari ku ji me Ibn Taymiyyah zai ce.
Ya kamata hukuncin da ya hau mutanen Madinan manzan Allah Da Imam Hussein a tabbata shi da
da Imam Husaini alaihi salam a yi masa waɗancan, wa illa da wani dalili za a yi masu Imam Husaini da waɗannan sahabban, amma waɗancan a ce ba za a yi musu ba?
Su kuma Na'am.
Sai Ibn Taymiyyah ce lala, akwai bambanci.
Zai gyaran fuska kenan.
Bambanci Shi Imam Ali alaihi salam bai fahimci Alkur'ani ba.
Ajab.
Wannan ayar da ta ce a yaƙi waɗanda suka wuce gona da iri, la, Imam Ali bai gane ba. Ahmadu ibn Hanbal da Maliku da Abu Hanifa sun fi Imam Ali ganewa. Lazimin magana shi, ya kamata Imam Ali ya je gurin su Maliku da Abu Hanifa da Ahmadu ibn Hanbal su koya mai tafsirin Alkur'ani.
Su yi mishi sharhin.
Wannan na farko, Malam Mustafa. Na biyu, yake cewa Imam Ali shine bayi da gaskiya a wannan yaƙi ɗin.
a cikin
Wata ƙarya da Ibn Taymiyya ya faɗi, ku yi haƙuri, matuƙar bai ga darajar Imam Ali alaihi salam da Imam Husaini ba, ba abin da zai samu tsaga ma Ibn Taymiyya kafa. Wannan maganar da Ibn Taymiyya ya faɗi ƙarya ce, Malam Mustapha, cewa Imam Ali shi ya fara yaƙar su. Wato Imam Ali yana khalifa, kawai sai ya gabari ya cire takwabin shi ya je yaƙi uwar muminai Aisha, ya yaƙi Talha da Zubairu, ya yaƙi Muawiya. Wannan tarihi yana tabbatar cewa wannan maganar ta Ibn Taymiyya ƙarya ce.
Ba haka bane sosai.
Tarihi baya taimakonta. Wannan na farko. Yace saboda haka nan Imam Ali ne bayi da gaskiya. Imam Ali ne ya kawo fitina.
Saboda shi ya je ya yaƙe su.
Na'am.
Tambaya, muƙaddara yanda ya faɗi, shi ya yaƙe su. Mutanen Madina su suka je Sham suka tarar da Yazidu suka yaƙe shi?
A Yazidu da ya
Me laifin su? Cewa suka yi sun cire shi. Wani na cire ka daga shugaba yana nufin na yaƙe ka?
Ba ya nuhin.
Me yasa su suka yi mutuwar jahiliya? Idan ma'auni shine wanda ya fara yaƙi shine baya da gaskiya, ya kamata Ibn Taymiyyah ya ce Yazidu baya da gaskiya da sojojin Amma ina, Yazidu ba sahabi bane, yan uwa masu kallon mu, ba sahabi bane.
Da shi da sojojin shi gaba ɗaya.
Da ta'abirin wasu, malam zalla ne malam. Bai da wani mukami, ala gafarta malam.
Inda ya kai malam zallan ma.
Malam zalla, ina nufin malam ba wai malami na addini ba, malam kurum ne malam, bayi da komai malam. Ba abin da ya tsina namu addinin musulunci. Amma tare da haka Ibn Taymiyyah, alhali Yazidu ya tada sojojin shi daga Sham suka zo Madina suka yi cin mutunci, Amma Ibn Taymiyyah ya rufe ido ya ce ba Yazidu ya fara yaƙi ba.
suka keta alfarma. Na'am, kuma ba su da laihi.
Ba su da na waɗancan su suka yi mutuwar jahiliya. Shugaba ne, manzon Allah ya ce da abin da ya koyi haƙuri, can lahira Allah ya tabbatar da laifin shi, amma a duniya la. Amma da ya zo akan Imam Ali alaihi salam sai ya ce la, Imam Ali alaihi salam bai fahimci aya alqur'ani ba. Wala Allah su ce kage kake wa Ibn Taymiyyah. Ko haska muna ibarar shi. Yake cewa wa amma salafu wal a'imma fa yaqulu aktharuhum ka Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad wa ghairihim lam yujad shartu qitali ta'ifatil bagiya, fa inna Allaha lam ya'mur bi qitaliha ibtida'an. بل أمر إذا اقتتل الطائفتان أن يصلحا بينهما. ثم إن بغت إحداهما على الأخرى فقتل التي تبغي. وهؤلاء قتلوا ابتداء قبل أن يبدأوا بقتال. Yake cewa wali hadha kana hadha alqitalu inda Ahmad wa ghairihi kamalik qitala fitnatin. Wa Abu Hanifa yaqulu la yajuzu qitalul bughati hatta yabda'u bi qitalil imam wa ha'ula'i lam yabda'uhu. Yake cewa salafu salihu, shi yasa muke faɗin waɗanne salaf ne salafiya suka zama suna jingina zuwa gare su na Allah da annabin ko kuma su Banu Umayya, su Mu'awiya. Yake cewa salafu salihu da a'imma mafi yawan su suna faɗi, yace ka Abi Hanifa, kama Abu Hanifa. Kaga Abu Hanifa nan salafu salihu ne. Da Maliku salafu salihu ne, da Ahmad ibn Hanbal da wasu cewa Yaƙin da Imam Ali alaihi salam yayi, sharaɗin ya zama waɗannan sun wuce gona da iri har ya zama Imam Ali yana da hujja a addini ya yaƙe su bai kammala ba.
Hanbal shi ma nan salaf ne.
Ahmadu da Maliku da Abu Hanifa sun fi Imam Ali
sanin ka'idodin yaƙi.
fi shi Sanin ƙa'idar wannan ayar da take magana, sun fi shi fahimtar ta. Suka ce sharaɗi bai kammala ba. Me ya sharaɗi? Ya ce suka ce saboda yadda Ibn Taymiyyah ya ce sun ce, ya ce saboda haƙiƙa Allah bai umarci a yaƙi masu wuce gona da iri ba ibtida'an. Allah bai ce a je kawai wanda bai yarda da shugaba ba ya wuce gona da iri a yaƙe shi ba. Kaga ya manta mutanen Madina ai su cire Yazidu suka yi.
Na'am, kuma ba su yaƙi Yazidu ba.
Madinar su aka isar da su, aka tarar da su, amma yi musu hukuncin jahiliya. Amma da ya zama wannan Imam Ali ne, ya ce la, ya kamata Imam Ali ya jira sai sun yaƙe shi. Ya ce bal abinda Allah ya yi umarni shine idan ɗa'ifa guda biyu, runduna guda biyu suka yi yaƙi, a yi sulhu a tsakaninsu. Sannan idan a wannan lokacin ɗaya daga cikinsu ta yi zalunci, sai a yaƙi wadda ta yi zalunci. Yake cewa waɗannan da suka yaƙi Imam Ali, Imam Ali shi ya zo ya fara yaƙar su. Kaga Imam Ali na farko bai san Alƙur'ani ba. Na biyu baya son a zauna lafiya, haka kawai yana so yana a matsayin shi na khalifa, kila bakin ciki yake musu ko so yake yi a zubar da jini.
Kawai shi
Kawai ya je ya same shi ya fara yaƙar su.
Na'am, shi amfani da kujerar mulkin da gare shi kawai ya kai hari.
Ya ce kafin su su fara yaƙar Imam Ali alaihi salam. Ya ce saboda wannan ne ya zama Ahmadu da wani Ahmadu kamar Maliku suna cewa yaƙin da Imam Ali aka yi lokacin Imam Ali yaƙi ne na fitina. Amma wanda Yazidu ya yi ma mutanen Madina, mutanen Madina sun fita menene? Sun yi mutuwar jahiliya. Imam Husaini ya kawo fasadi a bayan ƙasa saboda wane ne? Yazidu ne. Amma nan Imam Ali aka ce lala, Imam Ali ne bai da gaskiya. Yake cewa Abu Hanifa yana cewa bai inganta a yaƙi masu wuce gona da iri ba sai in sun fara yaƙi. Ya ce waɗannan ba su yaƙu ba. Malam Mustapha, yanzu dan Allah mu ɗauki wannan yanzu. Ya kamata su gaya ma shugabanni da suke cewa a bi shugabanni a yi musu da'a, cewa amma fa da sharaɗi, in kana shugaba kar ka kuskura ka je ka yaƙi wanda bai fara yaƙar ka ba. Wa illa me yasa a yanzu shugabannin da suke zuwa su tarar da al'umma ba tare da wannan al'umman sun yaƙe su ba, su kashe su, suke cewa a duk da haka ai musu biyayya da da'a? Me yasa ba su ce ma Imam Ali alaihi salam biyayya da da'a ba?
daidai abin da Yazidu ya aikata ma Madinar manzo Allah, daidai abin da waɗancan suka kenan.
A haska muna littafin shi, Minhajus Sunna Annabawiyya, Ibn Taymiyya, bugun Mu'assasar Qurtuba, shekara, wannan littafin dai da muka faɗi, juzu'i na 4, shafi na 391.
Afwan malam, kakin mu je gaba, da yake a cikin wannan maganan ta Ibnu Taymiyya ya kawo magana irin na Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal da wanda suka yi kuma sun kai gyaran fuska ga aikin da Imam Ali ya yi. Na san mai kallon mu yana so shi fahimci, shin su Abu Hanifa da Malik su waɗansu sahabban manzon Allah ne ko kuma kaka?
La, Malam Mustapha, ba wai kawai su Maliku da Ahmad ibn Hanbal ba. Wannan ai kaga da gaske ne sun faɗi. Duk abin da Ibn Taymiyya ya faɗi, Malam Mustapha, yana da alamar tambaya ba. Wallahi yana da alamar tambaya, malam.
A kaddara ma sun faɗin kenan.
Malam, ai ba a kaddara ma Ibn Taymiyya wannan, saboda ya saba jingina ma malamai abin da ba su faɗi ba. Wannan ba da'awa nake yi ba. Wallahi Malam Mustapha, za mu iya watanni muna kawo zantukan Ibn Taymiyya, ko hadisin da ya ce babu akwai shi, ko hadisin da ya ce ya inganta bai inganta ba, ko malamin da ya ce bai faɗi ba ya faɗi, ko malamin da bai faɗi ba ya ce ya faɗi. Wannan za mu iya watanni muna kawowa, ba mu balaga ba cika baki. Bal malam, ba shi ba, Ibn Taymiyya shi kanshi yana ganin ya fi Imam Ali alaihi salam sanin shari'a. Ta yaya yake cewa Imam Ali alaihi salam akwai hukunce-hukuncen shari'a masu yawa da Imam Ali alaihi salam bai sani ba, kuma da jahilcin sai Imam Ali alaihi salam ya mutu? Wannan yana nuna shi Ibn Taymiyya ya san su ko bai san su ba?
Ya san su sosai.
Ya sani har ya gano Imam Ali bai sani ba.
Har ya kuma ya gane kuskuren, don inda bai sani ba da ba zai ga kuskuren ba.
Ya aka ya gano Imam Ali bai sani ba? Shi kan shi ya bi Imam Ali menene? Akwai buƙatar Imam Ali ya je gurin Ibn Taymiyya a karɓi addinin musulunci, maulana. Wala Allah wani ya ce wallahi malam, ba wani sahabi, ba wani mutum a doron ƙasa da Ibn Taymiyya ya zaga irin Imam Ali alaihi salam, babu, Malam Mustafa. A zaman makin da suka gabata mun kawo zagin da ya masayida Fatima. Wallahi wanda ya masayida Fatima, in aka kwatanta shi da wanda ya ma Imam Ali alaihi salam, wanda ya masayida Fatima ba Yan uwa, ku haska muna ibarar shi.
Ba komi ba ne, na'am.
Wala Allah wani ya ce, "Judi, ina kaga wannan magana?" Ku haska muna ibarar shi. Yake cewa wa Ali قد تبين له أمور بخلاف ما كان يعتقده فيها أضعاف ذلك. بل ظن كثيرا من الأحكام على خلاف ما هي عليه ومات على ذلك. Yake cewa Ali alaihi salam akwai al'amura masu yawa da za su bayyana mai ninki da wani ninki da bai san su ba. Yace bal ma ba haka ba, akwai abubuwan da Imam Ali masu yawa na hukunce hukuncen shari'a yana zaton daidai ne, amma ba daidai ba ne. Cewa yi bal zanna kathiran, masu yawa, min al ahkami, na hukunce hukunce, ala khilafi ma hiya alaihi. Imam Ali bai san su ba, ba daidai ba ne, Imam Ali ya yi kuskure. Wa mata ala zalika, kuma hakan haka Imam Ali alaihi salam ya mutu. Idan aka yi magana a ce 'yan Shi'a kafirai ne, ba sa son Khalifa Abubakar da Umar. 'Yan Shi'a kafirai ne, ba sa son Usman. Amma Ibn Taymiyya ba wai kawai kafiri ba ne, lala, shine Shehul Islam.
Shekul Islam, na'am.
Tare da yana cewa Imam Ali jahili ne, bai san akwai hukunce hukunce da yawa da Imam Ali bai sani ba.
To kuma kaga akar makalla, misali da wani ne zai faɗi irin wannan, ya ce ga wani sahabi wanda yake bai san hukumce hukumce ba, da kuma abin zai iya ba da mushkila.
La wallahi, da yanzu salafiya sun fitar da shi addinin musulunci, jinin shi ya halatta. Amma Shekul Islam maganin suke kai saban Allah in baka kira shi da Shekul Islam ba. Ta nan ne wasu malamai suke cewa duk mutumin da ya ce ma Ibn Taymiyya Shekul Islam ya fita addinin musulunci. Wani musulunci yake je? Wannan Ali alaihi salam ɗin da Ibn Taymiyya ya kirkira. Malam Mustapha, da ya zama muna cikin kwanakin Ali alaihi salam, babu buƙatar mu faɗi, ba laifi mu faɗi wane ne Ali.
Ba wani abu a doron ƙasa makana wanda ya wuce, Malam Mustapha.
Na'am.
Wa ma ya kuna, da wanda zai kasance har zuwa tashin kiyama, wanda Ali alaihi salam bai sani ba.
Na'am.
Ku daina magana wai bai fahimci aya ba. La, wannan aya aje ta gefe.
Na'am.
Wannan ko wanda bai taba zuwa makaranta ba, musulmi, ya san wannan maganar iya shege ne, malam. Ya san wannan iya shege ne.
Kawai Shaci faɗi ne.
Ba iya shege ne, Malam Mustapha. Wannan ya san wannan. Malam, bari mu faɗi, Imam Ali alaihi salam ba wani abu da bai sani ba, ma kana, wanda ya kasance, wa ma ya kunu, da wanda zai kasance nan gaba. Babu. Babu.
Na'am.
Me dalili? Wannan hadisi ne ya zo, kowa ya yarda da shi, malaman sunna sun inganta, malaman salafiya ma sun yarda ya inganta.
Sun yarda cewa Imam Ali kogin ilimi ne.
Ba wai kawai kogin ilimi ba ne, ya san abin da zai auku daga zamanin shi har zuwa tashin kiyama, Malam Mustapha.
Tofa.
Wannan a ina? Kafin mu tafi zuwa ga can a ina Ibn Taimiyya ya faɗi cewa Imam Ali bai san sunna mai yawa ba.
Na'am, wanda ya yi tazartar da hukunci ba daidai ba.
A haska mana Minhajus Sunna Nabawiyya, a haska mana sunan littafin. Wannan littafin da ya ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim, juzu'i na 8, shafi na 301. Wannan kawai misali muka buga, ba iya guri ɗaya ya faɗi Imam Ali alaihi salam bai sani ba. Lala, ya maimaita maganar ba so ɗaya ba, Malam Mustapha. A haska mana wannan hadisi ɗin. Yake cewa an Abi Tufail qala shahidtu Aliyan wa huwa yakhtabu wa yaqul saluni.
Na'am.
Ku haska mana ibarar shi. Fa wallahi la tas'aluni an shay'in yakunu ila yawmil qiyama illa haddathtukum bihi.
Na'am.
وسلوني عن كتاب الله فوالله ما منه آية إلا وأنا أعلم بليل نزلت أم بنهار أم بسهل نزلت أم بجبل.
Na'am.
فقام ابن كوا وأنا بينه وبين علي فقال ما الذاريات ما الذاريات ذروة وإلى آخر الحديث. Wannan hadisin yake cewa daga Abi Tufail, yake cewa na ga Ali alaihi salam yana huɗuba yana cewa saluni, ku tambaye ni.
Na'am.
Banda Ali alaihi salam ba wanda ya taɓa faɗin saluni, ba wanda ya taɓa faɗi, kuma ba wanda ya cancanta ya faɗi.
Na'am.
Yake cewa saluni, ku tambaye ni, fa wallahi, na rantse da Allah, la tas'aluni an shay'in, ba za ku tambaye ni wani abu ba, ya ƙune ila yawmil qiyama, wanda zai kasance daga yanzu har zuwa tashin kiyama, illa haddathukum bihi, face sai na ba ku labarin shi.
Na'am.
Yake cewa saluni an kitabillah, ku tambaye ni akan littafin Allah, fa wallahi, na rantsi da Allah, ba wata aya face na fi kowa sanin a dare ayar ta sauka ko a rana, a tudu ta sauka ko a kan dutse, Ta sauka ne a abin nan, a fako wani gurin da ba dutse ba, Sarari ko a saman dutse.
Na'am. Na'am. A sarari, na'am.
A lokacin Ibn Kawwa ya tashi ya tambaya Ali cewa me ma'ana azariyatu zarwa falhamilatu wa qara zuwa zuwa. Imam Ali yake ce mai wailaka sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan.
Wala tas'al Na'am.
Ka yi tambayar da za a amfana, kamar yadda masana wannan zamanin suke cewa ya laita a ce Imam Ali wannan zamanin yake. Cutukan da muke neman magani za mu tambayi Ali, idan cuta kaza ta zo ya za a haɗa maganinta, idan muna so mu yi bincike kaza ya za a Imam Ali A amma da ya zama waɗanda Imam Ali alaihi salam yake rayuwa irin waɗannan mutanen ne masu tambaya Ta'annutan ba tafaqquhan ba, maulana.
Da an amfana. Masu tambaya ne don jayayya.
Wannan hadisin Ali alaihi salam yake cewa ba wani abu da zai auku tun daga lokacin shi har zuwa tashin kiyama face sai ya ba da labarin shi.
Na'am.
Ya ce ku tambaye ni akan Alƙur'ani. Wannan yana nuna Ali alaihi salam ba wai kawai Alƙur'ani ba, ya san komai da komai.
Na'am.
Wannan hadisin a ina ya zo?
Za a haska mana littafi ɗin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, marubucin littafin Yusuf na Abdulbarri Annamari, wafatin ta shekara ta 463, bugun Darul Kutubil Ilmiya, Beirut, shekara ta 1398, juzi'i na farko, shafi na 114. Malam Mustapha, malaman da suka yi ta'aliki akan wannan littafi din suke cewa isnadin wannan ruwaya din ingantacce ne.
Na'am, ruwayan ta inganta.
Ta Inganta, isnadi ingantacce ne.
an sallama.
Sannan malaman salafiya, daga cikin waɗanda suka inganta wannan ruwayar akwai Alhafiz al-Zahabi. A haska muna ibara ɗin hadisi mai namba 3736, yake cewa: ثنى أبو الطفيل قال: رأيت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه قام على المنبر فقال: سلوني. حاكم yake cewa: هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. ذهبي ya ce صحيح. Wannan hadisin a mahangar Hakimin Naishaburi ingantacce ne, a mahangar Zahabi
ingantacce. Na'am.
A haska mana littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, marubucin littafin Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Al-Hakim Annai Saburi ko Annai Shaburi yanda yake a asali, bugun Darul Kutub Al-Almiya, Beirut, ɗaba ta farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990, taƙiƙin Mustapha Abdulkadir Ata. A tare da littafin akwai ta'alikat ɗin Zahabi a Talkhisi, juzi'i na biyu, shafi na 506. Malam Mustapha, wannan shine Ali alaihi salam na hakikani. Ali alaihi salam inda ya san abin da zai auku daga lokacin shi har zuwa tashin kiyama. Ali alaihi salam inda ya san Alƙur'ani kowace ayar shi dalla-dalla.
Na'am, ina ya sabka, da dare ne ko da marece ne?
Wasu malamai suka ce wannan yana nuni da cewa Imam Ali yana nufin ya sauka da dare ko da rana, yana so ya bayyana ma al'umma ne ya san Alƙur'ani cike da waje. Wasu suka ce la, ayar da ta sauka da dare ta bambanta da wadda ta sauka da rana. Wato Ali alaihi salam yana so ya ce la, ayoyin dare daban, ayoyin rana daban, ayoyin tudu daban, ayoyin kowace ma'ana muka ɗauka yana nuna da cewa Imam Ali ya san Alƙur'ani sanin gaske.
ya san Ƙur'ani sanin gaske.
Malam Mustapha, kamar yadda na faɗi, ba laifi yau mu faɗi bakin abubuwa akan Ali alaihi salam.
Na'am, tun da kwanukan
Ya da kwanukan shi muke.
Kwanukan Imam.
Sannan ya kamata mutane su san Ali alaihi salam na hakika, ba wannan Alin da salafiya suke ta ihu da kuwa ba, wanda Ibn Taymiyya ya sawwara musu, wanda Ahmadu da Maliku da Abu Hanifa suka gane ma'anar aya bai gane ba, wanda ya rasu bai san menene da ta'abirin shi ya mutu bai san ayoyi hukunce hukunce masu tarin yawa ba. Lala. Malam Mustapha, tambaya: me yasa Ali alaihi salam ya san abin da zai auku har zuwa tashin kiyama? Me yasa?
Ita ce tambayan da za ta iya kakanta.
Me yasa? Malam Mustapha, da ya zama muna kwanakin Ali alaihi salam, Ali alaihi salam ya san ma kana wa ma yakunu ne saboda wannan alƙalamin wanda ya rubuta ma kana wa ma yakun. Ali alaihi salam a sairu da suluku a duniyan ma'ana, a duniyar irfani, ya kai muƙamin da ya zama shine wannan alƙalamin. Wannan kalam ɗin da ya rubuta ma kana wa ma yakunu, wane ne? Ali alaihi salam.
To akar maka ba ku gani yanzu su yan uwanmu ahli sunna za su ganin cewa kun yi abin nan?
La la la, yanzu ai zan kawo, la wallahi, da abin da na faɗi malamin ɗariƙa ya faɗi, zan kawo zancen shi.
kun wuce iyaka. To, insha Allah.
Malam Mustapha.
To, insha Allah.
Ai ka san ba ma kawo maganar malamin shi, la la, malaman ɗariƙa suka faɗi wannan, kuma insafi malaman ɗariƙa su san wane ne Ali a ɗariƙa. Yake cewa Ali alaihi salam ya kai muƙamin da ya zama shine wannan ƙalam.
Alƙalam ɗin.
Nun.
Wal qalami wa ma yasturun.
Wane ne wannan alƙalamin, Malam Mustapha? Ali alaihi salam. Malam Mustapha ya ce la, Ba wai kawai kalam ba. Ali alaihi salam a wannan duniyar sairu da suluku da ma'ana shine lauhul mahfuzu.
To, wanda yake cewa fi lauhin mahfuzin.
Wannan lauhul mahfuzin da akwai labarin ma kana wa ma yakuna a duniyar ma'ana da sairu suluku, Ali alaihi salam ya kai mukamin da ya zama shine lauhul mahfuz. Wannan yake nuna ma dole Ali alaihi salam ya san me ya kasance, me zai zo nan gaba, Malam Musa. Wala Allah kar in cika mutane da surutu, bari a haska muna abinda malamin ɗariƙa yake faɗi, ɗaya daga cikinsu, Malam akan Dawud al-Qaisari a littafin shi Sharhu Fusus al-Hikam, Muqaddimatu Qaisari, yake cewa ku bari ku ji wane ne Ali alaihi salam na haƙiƙani.
Akan matsayi na Imam Ali.
Yace wa yu'ayyidu ma zakarna qawlu amiril mu'minin waliyullahi fil ardin qutbul muwahhidin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha fi khutbatin kana yakhطbuha lin-nas: أنا نقطة باء بسم الله. أنا جنب الله الذي فرطتم فيه. وأنا القلم وأنا اللوح المحفوظ وأنا العرش وأنا الكرسي.
Maula Ali.
Wannan shine Ali na hakika. Malam Kaisari yake cewa abinda muka faɗi a maganar Ali alaihi salam, me laƙuban shi? Ya ce amirul mu'minina, laƙabi na farko. Waliyullahi fil ardin. Wane ne waliyin Allah fil ardin, a ƙasai?
Ali alaihi salam.
Imam Ali. Ya ce qutubul muwahhidina. Malaman ɗariƙa da sufanci sun san me ma'anar qutub. Qutubul muwahhidina ne. Ya ce Ali ibn Abi Talib karramallahu waja. A ina Ali yake faɗi? Ya ce a hutubar da ya kasance yana yi ma mutane. Ya ce ana nuqtatu ba'i bismillah. Wannan ba nukta ɗin ta ba ta bismillah. Ta nan za ka gano me yasa Mu'awiya ya cire masalla bismillah.
Na'am, saboda wannan nuktatu ba ita ce Imam Ali alaihi.
Saboda wannan digon baɗin, wane ne wannan digon ba? Ali ya ce ni ne. Wannan a duniya irfani, maulana, da sufanci.
Magana arifai ce wannan.
Yi Wannan magana arifai ce. Ya ce kuma ni ne jambullah. Ya ce wa ana alƙalamu, ni ne menene alƙalamin da ya rubuta ma kana wa ma yakun. Ya ce wa ana lauhul mahfuz, ni ne lauhul mahfuz, wa ana al'arshi, ni ne al'arshi, wa ana al-kursi, ni ne kursi. Wannan Ali alaihi salam na hakika ne. Wannan ba caji, ba mubalaga. A lokacin da Allah ya kai mu mu faɗin muƙaman Ali alaihi salam, za mu tabbatar. Wannan yasa Ali alaihi salam ya san ma kana wa ma yakun, saboda a duniyar ma'ana da sairu da suluku da irfani ya zama shine wannan alƙalamin da Allah yake cewa nun
wal qalami wa ma yasturun. Na'am.
Wannan a haska muna sunan littafin marubucin shi Dawud Qaisari, Sharhu Fususul Hikam, mujalladi ɗaya yake da shi, bugu ne na sharaka Intishar Ilmi, Tehran, bugu na farko, shafi na shekara ta 1375. A saman littafi din mun nuna feji ɗin shi.
To masha Allah, malam, gashi kuna ƙoƙarin kutsawa cikin wannan bayani na matsayin Imam Ali, kuma lokaci na taya hutu ya kawo jiki.
Insha Allah, malam.
Insha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kun dai ga yadda karatun yake gudana, kuma lokaci ya yi halin shi. Insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai a jira mu.
Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa nai sun sani. Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa nai sun sani. Da farko na kira ka Allah mai gafara, ya sattaro Allah ka yi mana sutura, ya gafaru Allah ka yi mana gafara, ka ban iko mu dabbiru in san damar kira na al'umma kansu san Imam Ali ƙofar sani. Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa na sun sani. Ka ƙara dubin salati ga ɗaha Muhammadu, kakan alubaiti yayan ala asadu, Salatu rabu sa da ‘'ya'yayan Hamidu, kasa da sahabu masu sa'ar nasi gudu, kamar su Aliyu don isar su ka dafa mini. Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa na sun sani. A kullum.